Kuma ina da alkawari babba akan wannan ɗan. Sai matan ta ji, sai ta dariya. Sai Allah ya ce da Annabi Ibrahima, "Kaga matanka tana dariya. To me dalilin da yake dariya? Ta ji mu kenan." To don haka sai matan ta zo sai, "A'a, ni fa ban yi dariya ba, ni fa ban yi dariya ba." Kaga tafarkin da aka kunsa cikin annabi wannan Ishaka dan Annabi Ibrahima. Kasan su biyu da Annabi Ismail da Annabi Yakuba ne ko?
Da Ismail.
Ishaka da Ismail. To Ismail shine babba, don Annabi Ibrahima ya haife shi, shi kanshi yana da shekara 86. Shi kuma Annabi Ishaka an haife shi Annabi Ibrahima yana da shekara 100. Tsakanin su akwai latan shekara 14. To akwai abin da yake su Kristoci suka cewa Annabi Ismail wai dan baiwa ne, don haka bai cancanta a ɗaukaka shi ba, don shi ɗan baiwa ne. To idan aka bi argument na Bible, to Ishaka na uwar shi bai na daidai ba, domin the book of Genesis chapter 17 verse 20 yana nuna cewa Saratu da Ibrahima ubansu ɗaya, uwansu ne daban-daban. Amma shi kuma wannan Hajara mutum ya Misra ne, baiwa ce gaskiya an ba Saratu. Saratu ya yarda mijin ya dora aure da ita, ita zama matansa. To wannan auren guda biyu nan, wani ya fi inganta ka aure? A bayan kuwa Bible ya faɗa wurare daban-daban, kada mutum ya aure 'yan wansa, kada mutum ya aure uwarsa, kada mace ta aure ubansa da sauran. Amma kuma Annabi Ibrahim ya aure, according to the Bible, ya aure yan wansa na uba ɗaya uwa daban-daban. Wannan aure ya inganta? To amma mutum bai wanda ka saya kana iya mai da ita mata ko? To balantana an ba matan shi ne, matan kuma ta yarda ta ba shi hada a dora aure. Kaga wannan auren na Hajaran da na Saratun, wani ne ya fi inganta? Na Hajara, don doka ya yarda da irin nata auren. A irin na wannan doka bai yarda da shi ba. To amma Kristoci ba su san wannan ba, suna je ɓangare mu bayi da kyau. To amma mu dawo kan zancen. To a nan sai Annabi Ibrahim ya ba Allah abinci har Allah ya ci. Ji Bible kenan, Book of Genesis chapter 18, ka fara daga verse 2. Qur'ani ya ce kuma a Qur'ani, Quranic persuasion, Allah ya fi ƙarfin yunwa, balantana ya ce zai ci abinci. Allah ya fi ƙarfin ciwo, balantana ce Allah yana ciwo, Allah yana yunwa, Allah yana buƙata. Allah baya bukatan kome, shi ne mai baiwan, shi baya buƙata. To a nan hukunci ya gare ku, where lies the truth, in the Bible or in the Quran? Sannan kuma yana da yawa na bigiro wannan, akwai littafi a waje da sunan littafin Where Lies the Truth, in the Bible or in the Quran? Na zo da shi. Da ka samu il wannan littafin yana a waje, Where Lies the Truth, in the Bible or in the Quran? Yan il wannan, il wannan, il wannan yana da yawa. Ban ba Bible ko ɗaya ba, ban ba Bible guda ɗaya ba, mark guda ɗaya ba. Bible ya samu 0 over 121, Qur'ani kuma ya samu 121 over 121. Don haka the truth is with the Bible. Amma for the continuity, da kada in kwasa da ku da aspect guda ɗaya. Oh, somebody is asking question? To, amma for the continuity, ga da za mu ci gaba da.
Da an gama wannan chapter ɗin da za mu ɗan shigo da wasu tambayoyi da za su ɗan yi clearing wasu abubuwa.
To, saboda
Saboda dama 8:30 ya kamata mu tashi.
8:30 ko? Yawwa, 8:30 din yayi mun kyau saboda moton da na zo da shi yau bai nawa ba.
Okay, to
Nawa na je Kaninko na wa'azi, mutum hudu sun musulunta, ina cikin na wa'azi. To daga nan ne kafin in dawo in dauko moto na, sai an yanka taya na guda biyu da wuta Hilux nan da nake zuwa.
Na gane.
An sa wuka an yanka shi, an yanka taya guda biyu. Na rasa inda zan yi, sanda na bar moto a gurin na zo cikin gari jiya ne karba taya na wani abokina guda biyu, na je na hada, na jawo nawa moto, na bar shi dama ina yadda zan yi yayin spare taya guda ɗaya ne, ya taya guda biyu an yanka. To sai na je na kuma spare taya din ma ba yi da kyau, sai na je na ja moto na zo da shi. Yanzu da zan zo nan, to sai na karba na wani aro, na shata ne ma na shirya da shi 7,000 ya kai ni Zaria. To yanzu haka don haka zan koma mishi da shi ne. Idan na kwana da shi sai na ba da wani 7,000.
Babu laifi insha Allah.
To bismillah.
Na to jama'a, kamar yadda kuka ji Prof shi ma ya dan kawo uzuri, dama mun ce muna so awa 1:30 da muke fata insha Allah ta'ala.
Kuma kuwa awa 1:30 ya kaɗan.
Eh, to mun lura dare ne dama abin. Prof, ga wata magana ma da ka kawo yanzu wadda nake ganin kamar za ta zama mana matashiya. Ga shi ka je wa'azi kana musuluntar da wasu, ga tayan mota an yanka maka. Wannan yanka taya ana ganin dai daga makiya ne na addinin musulunci. A zahiri kiristoci ne dai suke ta sabotaging irin waɗannan abubuwan. Allah ya kiyaye. Kenan wato har yanzu dai ba su haƙura ba.
A kowane rana ana kaina.
To Allah ya kiyaye. Prof, na taɓa samun labari, ina gaskiyar maganan nan, kuma kama ka ɗan tsokalo magana wani lokaci cewa kai kanka garin neman gaskiya ne Allah maɗaukakin sarki ya ganar da kai ita.
Ba shakka.
To Allah ya ƙara tabbatar da mu akan gaskiya. Amma cewar garin neman gaskiyan nan ka zama kamar Salmanul Farisi. Salmanul Farisi wani dattijo ne a musulunci wanda ya addinai daban-daban. To ɗazu na ji kana cewa duk addinan nan kana da littattafansu.
Ni ma na yi addini hudu.
Yawwa, to shine ɗin dama. To waɗannan addinan duk da kai ne kake da littattafansu?
Na yi addini hudu, ni kaina na yi addini hudu namu a nan. Namu a nan na yi addini hudu, ina da littattafai a cikin hudun nan, ina da littattafai biyu. Amma na karanci kuma addinin India na Hindu, ina da littafinsu. Na karanci addinin Buddha, ina da littafinsu. Amma addini hudun da na yi din, wannan ina kusa da mu. Farkon yanayi, kun san ni na yi Kristanci har na zama uban Kristin, babban kafiri, wanda ya ma ba kafiri ba, amma ya fi kafiri kafirinci. Don ba su so a ce musu kafiri, amma kuwa an fi kafirin ma kafirinci. To na yi wannan addinin, wato kafin kai ga Kristanci, iyaye na bayan sun haifi kani na, sai kakana ya zo ya dauke ni ya mai da ni gidansa, ya yaye ni daga gurin iyaye na, har ina gidansa har na gama secondary school, primary school. Then wato a nan yana nuna mun addinin tsafi. Yanzu haka in ka kawo gora ko farin kwano ka ajiye a nan yanzu ka zuba ruwa, sai ce ka kira sunan abokin gabanka, kana mai karon ruwan, za ka ga fuskan shi a cikin ruwan. Za ka ga fuskan shi a cikin ruwan.
Har yanzu bayan ka musulunta abin bai karye ba?
Wato gaskiya ba fuskan shi kake gani ba. Wanda ya sunkuya shi ke gani fuskan kanshi. Fuskan naka ne kake gani, don bai yada bai ruwan a wuri daya, yana dan jijjiga shi. Sai ka gani fuskan ka ne kake gani, sai ce to ka gani shi, ka gani ko? To idan kana so in soke shi a nan, halaka shi, zan yi halaka shi a nan a gabanka. To wato wuka dan tsoma cikin ruwan da karfi, sai a ga jini ya bazu a kan ruwan. Bai jini ba ne. A wukan dama mun safa shi da red potash.
Ehe, idan aka tsoma shi a cikin ruwan sai bazu, sai a ga kaman jini ne, sai mutum din ya tashi ya yi nasara, duk kuɗin da kake so zai baka a lokacin. To da ile ile ilinsa, kaga na san har ma wasu ma bai manta ba har yanzu yadda ake yi shi. Kaga na yi addinin tsafi. To na zo na yi addinin Kiristanci, har na zama babba a cikin Kiristan. Ta na jagorci wasu ma sun shiga Kiristan. Dalili kenan da na ce a ƙarshe na dole dole in je in yi wa'azi, in ba haka ba me zan gaya wa Allah idan na mutu ina fagen neman kuɗi, ina mutu ina koyarwa a university? Na sa wasu sun je coci, bari in je dawo da wasu daga cikinsu. Kaga dalilin da ina jin daɗin koyarwa, ina iya koyar da abubuwa guda huɗu to the highest peak in university. Zan iya koyar da Christian theology don ina da PhD in Christian theology. Zan koyar da law don ina da PhD in law. Zan koyar da finance and banking don ina da PhD in finance and banking. Zan koyar da economy don ina da PhD in economy. Amma duk da haka na bari lokacin da ina jin daɗin koyarwa. Na zo na ci gaba da da'awa inda ma da wuya. Kaga wannan ƙulun da kaka gani nan tabariya ne, bai daɗi nake ji a cikin da'awan ba. Akwai halisashi haka yanzu a cikin duwawuna, ba a cire shi ba. Akwai babban sara, bari in tuba nuna muku ma. Akwai babban sara a nan. Do ni kuma bai barawo ba, hanyar da'awan ne. Da'awan nan ma inda nake yin shi da kyal, in zan tafi, iyalai na sai su laka ni zuwa bakin ƙofa, bakin gate, su koma suna kuka. Wani lokaci na juye baya sai in kuka, don na ce musu ko in dawo ko ban dawo ba. To mutane ba su yarda su bi ni. Yanzu ne da ya'yana sun yi soma girman, sai suka ce, "Baba, duk inda za a kashe ka, a kashe ka tare da mu." Amma zan shiga inda musulmai ba su yarda su shiga ne. Ni kuma na shiga da dabara, ina zo in zo musu da Bible a hannuna, ina wakan coci, sai su ga kamar pastor ne ya zo. Sai ce, "Ga tsarki, me yasa ba mu a tsarki yanzu? Ga alwala, ga kaza, ga kaza." Ai ban zarge su ba ko, ban ce nasu ba yi da kyau ba ko, ina nuni nawa ne a cikin nasu. To sai a nan sai in samu musulunta da wasu daga cikinsu, in samu musulunta da wasu. Wani guri ma bayan na musulunta da wasu, sai fishi ya tashi a kaina, in kwana a police ko in kwana asibiti ko in kwana sume a wani guri, a gudu a bar ni. To na yi Kiristanci, na koma musulunci. A sai da na shiga musuluncin, ban shiga musuluncin ba shekara ɗaya ɗaya har 19 ina Tijaniya ne. Shekara 19 ina Tijaniya, ban shiga musulunci ba. Wato Tijaniya da Roman Catholic danjuma ne da danjumai. Don gaba ɗayan wanda ya walifi Jawahir Ma'ani sunan shi Bishop Sarban Gregory. Ka duba Islam in the Bible, page 19. Ko kuma yanzu ka tafi ka duba Roman Catholic Encyclopedia 1940 volume 8. Roman Catholic Encyclopedia, idan musulunci ne, ina ya kamata a samu, ko a Kur'ani ko hadisi? Me yasa an same shi, tarihin shi da aka kage shi a cikin Roman Catholic Encyclopedia. Jawahir Ma'ani, Roman Bishop ne ya wallafa shi, ba musulmi ba ne. To maulidin nan da ake yi, ana hakoron yin shi yanzu nan hakan nan. To wanda ya fara maulidi din shi ma bishop ne, Bishop Hezekiah Volak. Don haka yan wani musulmi, kada mu zauna haka, mu yi nazari. Nazari ne zai fishe mu. Ina zargin yan wani masana professors da ka gani, they are not better than even literate ones. Kai ka kai professor, to ba ka yi without creative, ba ka yi wani abin da za a yi a bayan ka ba, sai dai Ka saya kana koyarwa da littattafai da aka yi an jiye, shine za ka zo ka nuna wa me kai ka yi. Don haka ba su mai yawa daga cikinmu, we are not better than illiterate ones. Sai ka ga mutum professor ne, amma the same field da ya yi da abun na bachelor degree, ya yi master degree, the same field ya yi ma PhD, the same field, then not aside to any other field. Kaga mu a can waje mu kudu, ilimi is competitive. Ba na so ya'yana suna taɗi ban iya sa baki ba. Most of these subjects my children are doing, I had idea over it. Don ce musu, a ba haka yake ba, eh, haka yake. Amma if you have become just careless, don haka, let's back to the square. Na yi addinin da Tijaniya. Sai da na tafi Iraq, sponsorship na Sheikh Mahmud Gumi da Sheikh Usman Al-Taib, principal na Abdullahi Bayero College na wancan lokaci. Abdullahi Bayero College bai zama university ba a lokacin, ana ce affiliation ne na Institute of Administration na Ahmadu Bello University ne. A nan ne na yi diploma in Sharia. Tukuna na tafi Baghdad University. A sai da nika Baghdad University sai na ga musulunci, sabon musulunci ne, bai iri namu na Nigeria ba. Inda nake a gidanmu ne Sheikh Usman, sorry, Sheikh Ibrahim Kaulaha yakan sauka idan yana Nigeria, an ya zo Kano, gidanmu, gidan Sheikh Sani Kafanga, a nan yake sauka. Yanda na san shi, masu hauka da sunan shi yanzu haka ba su san shi haka ba. Domin na san shi ma wani felin abu haka yin yana kwance lokacin zufa, sai sa ya kula wannan felin haka ta baya, ya bi da shi ta gaba haka, ya yi da shi haka, ya sosa haka. Yana kwance abinsa, ni nike masa mishi jiki, tun sa masa.
Tausa.
Tausa haka nan.
Wato kai ɗin nan kayi wa Kaulaha tausa.
Dun na masa sa hannuna. Da akwai ranar da na ɓare abarba da gwanda, na zuba bawo a cikin katon. Zai sha, bai soma sha ba, mana doko bawon in soko da shi kasa, in je in zubar. To, ‘yan wani musulmi suka yi, ya ga katon har da bawon sun cinye a baki, har da katon, wai ana neman albarka. Akwai ranar da nika kwara ruwa, ruwan da aka yi wanka a sama, sai na buɗe baf, sai ruwan yana zuba a waje, sho, sai malami na ya yi mun shawa, wani shege yake zubar da wannan ruwa. Sai na ga musulmi suna ɗiba ruwan ana sha, ruwan wanka wani. Sai na tuma, a'a, musulunci na haka yake ne? Sai hama wani, a'a, musulunci addinin tsafta kuma ga yadda al'amarin yake sance. Na soma tuntuni a zuciya na, sanda na je Iraq, ban ga irin wannan ba, ban ga a shimfida ikere mu zo muna kewaye shi da la ilaha illa, la ilaha ma ya lika har ma yi salatul kwaki wanda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir haqq bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. Wannan yafi da ka karanta Qur'ani sau 6,000. Kaga ba Christian da ya yarda cewa akwai wani littafi a duniya da ya fi Bible. Amma kai littafin da ya fi Qur'ani kana yarda kana mu'amala da shi. Ko karin shi ma zan yi ne? Sannan kuma Ifadatul Ahmadiyya, ka duba shafi na 9, tsinin gashi na ɗan ɗarika guda ɗaya ya fi annaba 70 daraja. Ya ma fi, bai daidai da annaba, tsinin gashi na ɗan ɗarika guda ɗaya ya fi wannan musulunci kenan. To an yi ne domin a ɓadda musulunci a zukata musulmi. Wanda ya kawo ijara ya ba Gregory domin ya wallafe wannan littafin, Emperor Habakkuk na Rome, shi ne na kishin addinin musulunci kada su yardu. Amma sai yana daga cikin lecture da zan yi in Allah ya sa ina da rai, zan sake Islamic antagonism, title Islamic antagonism. Zan ba ku bayanin fi da biri har huciya. Domin ni na ma zo na ciki, ka san ina daga cikin waɗanda suke shigo da Maitatsine a Najeriya.
Maitatsine?
Maitatsine. Maitatsine has never been a Muslim. Har ya mutu bai musulmi ba ne.
To, yana karatun Qur'ani.
Yeah. Bai karatu Qur'ani, bai iya ba. Idan aka karanta, Maitatsine bai iya jan baki ko ɗaya ba, amma yana tafsiri.
Bai iya ba. Magoya bayansa ba su san cewa shi bai musulmi ba ne ba. Duk waɗanda suka tare da Maitatsine na suna ganin Maitatsine musulmi ne. Maitatsine mu muka san bai musulmi ba. Har ya mutu bai zama musulmi ba, ko kwana ɗaya bai kwana yana musulmi ba har ya bar duniya. To
ila musulmi suka yarda da shi yana Kirista.
Wato da su shida da su biyar ne aka tura Sudan voluntarily da muka zauna nan, a ce wasu wani ne muna so mu tura wasu Sudan, idan sun zo a tusa su a cikin musulmai, su je su dinga ɓadda musulunci a zukatan musulmi. A yanzu haka abun ya wuce haka. Malamai sosai za ka gani yanzu, malamai sun je karanci musulunci daga wasu guri, su je koye suna limanci. A yanzu haka nan su je koye suna limanci, a ce musulmi ne, ka ja bakin Kur'ani sosai, a Christian ne. To a wancan zamanin sun wata 6 kawai suka yi a Sudan, sai muka ce a dawo don su je su karanci zamantakewa a tsakanin musulmi ne, bai Islam ne suke je koya ba. Islam za a koya wata 6 a gani, su je ya musulmi suka gaisuwa da juna, ya suka ci abinci, ya suka gamu da juna, ya suka yi menene, irin wayannan su je su koya. Saboda idan suka shiga musulmi a cikin musulunci da wannan hali, za a yarda da su cewa su ma musulmi ne. To shine ga dawowa sai guda uku suka ce a'a, mun hakura da musulunci. Kaga an yi asaran su wannan uku, mun tura su sun je su zama musulmi, maimakon su je su zama kwararrun kristoci su zo su yi mana yaki. To sai Ibrahima da Muhammadu Magu, wanda kuka san shi da Maitatsine, sai aka tura Ibrahima Niamey, Muhammadu Magu a Kano. To Muhammadu Magu yana Kano, bai iya karatu Kur'ani ba, amma yana tafsiri. In an ja baki sai fasara inda ya gan dama. Sai a cikin maganan sai yana cewa Allah ta ne, Allah ta ne, wanda ya kaza kaza Allah ta ne. To shine an ce Maitatsine. Wato sai an mai da shi a lakabin sunansa, sunan shi Muhammadu Magu. To yana na haka har wata rana a masa'adansa ya zo daga Rome, an tara shi a fadan gidan sarki, ana nema inda malamin yake. To sai Muhammadu Sanusi, sarkin Kano na wancan zamani, sai ya fito ya ga ga katon, ga buhuna menene suka shi ga da rubber stamp emblem na Vatican Palace. Wani malami musulmi ne kuma wannan masa'ada nashi ya zo daga wajen Vatican Palace. Kai ku bi wannan kaya, in wannan malamin ya karɓa ku zo ku nuna mun, gaya mun ina yake. Sai aka bi kaya, Maitatsine sai ya karɓa kaya ya shiru, malam ya ji shirwa. Shi kenan sai aka zo aka gaya wa sarkin Kano. Sarkin Kano a cikin daren sai da ko sanda, idan ya ya dame shi zai je bai ya zuwa da ko moto ko doki ko a'a, zai doko wannan sandan nashi, felin sandan nan takwalele ne, sai ya doka. Don na san shi da kyau saboda malamina. Wato lokacin da yana Azare, da ni da malamina muna tafiya har mu je mu yi karatu a gurin shi. Yana Azare lokacin da baya Kano. Don haka wato da ya tafi sai ce a sai kai munafiki ne, ban sani ba. Yau za ka bar Kano cikin dare nan, in ka waye gari don abin da ya same ka kai kaso, ka fita yau ka bar Kano a cikin dare nan, in ka waye gari duk abin da ya same ka. A lokacin sarakuna suna da power, idan suka ce a yanka mutum za a yanka shi. To sai Maitatsine ya tashi ya bar Kano. Sai 1978 da an buɗe siyasa guda biyar, NPN, NPP, GNPP, PRP, UPN. Sai ɗaya daga cikin gwamnonin Kano ya tafi ya je asirai daga gun Maitatsine. To saboda imanin su gajeren imani ne, dama yan bidiya nan ne. To sai idan ya samu ya zama gwamna din, sai ya ce ai ya manta da Allah, Maitatsine ne ya taimake shi. Sai ya sake dawowa da Maitatsine a Kano. Maitatsine yanzu bai yana gani yana da ɗa a Kano ba, da bai yana rabe ba ne, yanzu yana da ɗa, babban ɗa a Kano. Sai soma yin Inda da ya bai yi ba, ya fi karfin wannan na da, abin da ya fi ya yi ya kara sosai, har ma government da kansu sun gaji da shi, aka yake shi har ya kafi karfin shi. Bai musulmi ba ne, amma mabiyan bayansa masu karatu a gurin shi. To wani musulmi ne zai ce a sha il wannan tsumin da aka sha a gidan shi? Da tsumin zuciya mutum ne da zuciyan kare ne da musulmi yana cin kare, musulmi na cin mutum, musulmi na cin zaki, musulmi na cin kura. Duk zuciya zuciya dabbobi da hada a yi tsumi da shi, a kuma hada da jini a sha. Na musulunci kenan. To amma dalili kenan.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kiyaye. To ban sani ba, mu dan baka lokaci ka karasa waɗannan bayanan da.
To sannan kuma duk wanda bai musulmi ba, idan ya ji abin da na fada bai daidai ba, ya bayani na tafi a haka, mutane sun tafi da shi da bai daidai ba, alhaki yana kansa. To yanzu kuma Kur'ani, duk abin da aka ji daga cikin Kur'ani, sai ka ji kari a wani guri, ba za ka ji saɓani ba. Kur'ani bai fada ya karyata, fada don a karyata sai Bible. Wannan da na wannan gaba ɗayansa nan, wato abin da na tattara nan, na so mai da shi wani littafi daban separate, ko da yake yanzu ma yana cikin Where Lies the Truth ma. Ina so yi wannan haka kadai, saɓani inda Bible ya yi magana ya karyata kansa, ya yi magana ya karyata kansa, kuma babu a cikin Kur'ani haka. Bible bai karyata, Kur'ani bai karyata kansa. Kur'ani sai dai jaddada ko ya kara bayani a wani guri, ko a wani guri ya rage bayani, amma iri ɗaya ne, bai karyata kansa. Mu ji kadan daga cikin yadda Bible yake karyata kansa. Idan muka ji daga cikin the book of Genesis chapter 3 verses 9 and 10, the Lord God called unto Adam and said, "Adam, Adam, where are you?" Then he said, "I heard thy voice in the garden. Here am I, O Lord." Ni na ji muryanka cikin aljanna, ya Ubangiji na, gani nan. Kaga nan Allah bai ya gani. To John chapter 5 verse 37, Annabi Isa ya ce, he had never heard his voice. Amma nan Adam ya ce ya ji muryansa. Amma nan kuma Annabi Isa ya ce, ye had never heard his voice at any time, nor have seen his shape. Kaga Bible ya nuna an ji muryan Allah, a nan kuma Bible ya ce ba a jin muryan Allah. Amma kuma a ce littafin Allah. Allah da ya rubuta na farkon yana bacci ne, ko kuwa Allah da ya rubuta na ƙarshen nan ya tsufa ne? Wane na ciki? Bai na Allah ba. Mu sake dubawa the book of Exodus chapter 24 verses 9 to 10. Moses went up with 73 others and saw the Lord God of Israel. And God did eat and drink. Wato a sai da suke je ma, ban gaya muku ba, su Allah ya musu masauki, suke ci abinci tare da Allah, suke shaye tare da Allah. To amma gashi nan cikin the book of Timothy chapter 1, First Timothy chapter 6 verse 16, to whom no man had ever seen him. No man had ever seen him. Wani bai iya ganin Allah, amma wani Bible ana ganin Allah, wani Bible ba a ganin Allah. Littafin guda ɗaya kuma an ce daga Allah yake. To wannan Allah yaya yake dai? Yana mafarki ne ya rubuta ɗayan, ko kuwa a farke ya rubuta su duka? Ko da yana cikin abuka ne ya rubuta ɗayan, ko kuwa yana cikin wani irin Allah ne haka? Don haka a samu haka cikin Kur'ani? To mu sake dubawa. God is not the author of confusion. Ba duk confusion nan da yake ciki ba Allah ne ya kage shi ba. That is 1 Corinthians chapter 24 verse 33. Ba Allah ya kawo confusion ba.
To amma the Lamentation chapter 3 verse 38 ya ce, "Out of the mouth of Most High proceedeth evil and confusions." Daga bakin Allah ne muka ji mummunan zance, evil, shaɗanci da kuma confusion. Din menene confusion da Hausa? Rudani. Ga bakin Allah ne aka ji shaɗanci da rudani. Wane ne Allah kenan? A samu haka a cikin Kur'ani? To sannan kuma mu duba cikin the Book of Proverbs chapter 8 verse 17: "Those that seek me early shall find me." Wannan Allah ya ce duk waɗanda suka neme ni za su gani na. Duk in ka nema Allah za ka gan shi. Wane ne nema? Ka bauta masa, ka wasi da abin da ya hane ka kada ka yi, kana kuma yi abin da ya ce ka yi har ka mutu a cikin haka, bai a nan duniya ba, wata rana za ka ga Allah. To amma kuma ga shi da Proverb ya ce, Proverb chapter 1 verse 28, "And then shall they call unto me, but they will never see me." Ko da kana yi wannan haka, ko kana kira ni ma, ba za ka taba gani na ba. Ko kana coccautawa, kana yi abin da ya cancanta, to Christian bai za su gani Allah ba kenan. Mu musulmi dai kam za mu gan shi insha Allah. To kaga Allah cikin littafi ɗaya, wannan littafin shi ne, wani zan yi aiki da shi a nan? Idan yanzu in ka kai ni kotu, ka ina ce Allah shi ne ma ya ɓanna miyagun ayyuka, criminality da ake yi a bayan kasa nan daga Allah yake. Kai ka je ka kai ni kara, ka ce na wa Allah kazafi, ba Allah ba ne, ba daga Allah ba ne. Kana da hujja, ni ma na da hujja, wani za a yanke da shi? Ka gane? Shi ya sa muka ce a kafa Sharia law in Nigeria. Wasu ƙasashe suna da Sharia law, amma a nan Nigeria muka ce a loki Christian su ma su kafa nasu, a ba mu mu yi namu, su ma su yi nasu. To ba dama a yi canon law nowhere. Ba inda canon law yake a duniya yau, ba inda canon law yake aiki. Don Bible bai magana ɗaya, Bible ya magana nan ya karyata nan. Bible ne fa ya ce kada sha giya. Moses ya ce a cikin the Deuteronomy kada sha giya, kada ma kusance shi. St. Paul a cikin Galatiya ya ce an ce a sha amma kada a bugu ne. Bible ne fa ya ce aure bai yiwa sai a dalilai uku: an yada an baka a idon jama'a, kuma ka ba da sadaki. To amma St. Paul ya fada a cikin Thessaloniya cewa a'a, ba haka ba ne. In kana aure ana gina shi akan soyayya ne. In kana so 'yar mutum, to ka zula zobenka a hannun shi, shikenan kowa ya gani zobe hannunta, a wani ya kama, wani ya riga ya kama. Kamar yadda mutane mu na kauye suke yi idan duma, in san abin da ana ce duman nan. To idan in duma sun yi 'ya'ya barkatai, in kai kana so sai ka zo ka kula igiya a wuya wanda kake so din, an ce an kama, wani ya kama kenan. Idan ya riga nuna an tsike, sai a baka wannan ka kama. To kaga wani ba zai taba wani, sai dai wani ya kama wani. To don haka idan ka aka ga zobe a hannun yarinya, an san wani ya kama. Ko iyayen su sani ko iyayen ba su sani ba dai, wani ya kama matansa ne, shi ke na iyakan auren kenan. Amma idan yanzu ka gani na da yarinyan ka muna tafiya, ke ce wanan yaya balmin yarinya na ne, in ce a matana ne. Ya zama matanka? E, ga zobe na hannunsa. Ai to ai dole ne sai ni na baka, kuma sai ka biya, kuma a idon mutane. Oho, kai naka hujja kenan, ni kuma nawa hujja kenan. To wani za a ji? Don haka ba dama a ce a yi hukunci da Bible, bai yiwuwa. Ba lawyer da zai zo kotu a ce ya Bible ya ce kaza, don haka yi hukunci. Ai wani lawyer man da ya yi a Bible ma sai ce Bible ma ya ce kaza, sai abu ya rikita. Don haka irin wannan Sannan kuma mu ci gaba kadan kafin lokaci ya yi.
Lokaci kam yayi, dan da za mu dan shigo da wasu 'yan abubuwa.
To shi kenan. A nan sai Allah ya kawo ni wata rana. Amma littattafan suna waje, idan kuna bukata ku kala Where Lies the Truth? In the Bible or in the Quran?
Na Allah ya saka da alheri. Abinda professor yake nufi shine wannan lecture da ka ji akwai rubutaccen littafi da ya akanta. Nawa ne ake sai da littafin?
1,000 ne kawai.
To, littafin volume guda ne, ana sai da shi ₦1,000 ne. Na biyu, professor, ne wani abu da kullum nake so in yi tambaya, yau dai tun daga ka masani ne barin tambaye ka. Kullum na ji an karanto littafi mai tsarki, Annabi Musa ya ce kaza, Annabi Dauda ya ce kaza, sai kuma in ji an ce Bulus ya faɗi wata magana, sai in ji magana ta yi karo da waɗancan annabawa. Shi Bulus ɗin nan shi ma yana cikin annabawa ne?
A shi bai annabi ba ne. Shi dai yana wato ya zo ya ɓalde kamar yadda wannan Tijaniya suka so su ɓadda musulunci a zukatan musulman din. To haka Bulus ya zo da gabanin Bulus kafin ya kasance. To ai hawariyawan Annabi Isa da sauran duka suna yi a tsakanin su fi sabilillah ne. Sai Bulus da ya zo don ya kange su daga karantawa Annabi Isa, shi yasa ana ce Bulus antichrist ne, wato ya shi antichrist ne, baya so gaskiyan. To sai ya tattara su. Idan ka duba the book of Philip chapter 1 verse 1, ko kuma ka duba Corinthians chapter 1 verse 1, ko kuma ka duba Thessalonians chapter 1 verse 1, bai ya ce ni annabin Allah ne, zai ce ni ma'aiki ne na Annabi Isa. A hakuwa bai taba gani Annabi Isa da ido ba.
A shi ba ma sahabin Annabi Isa ba ne?
Bai sahabin Annabi Isa ba ne, bai ma taba gani Annabi Isa da ido ba, bai taba ganin shi ba. Yana so yana zuwa daga Damascus ya je ta na me yake da suna, don ya je halaka hawariyan Annabi Isa. Sai wani yanayi ya zo mishi, sai ya faɗi a sakan hanya ya tsuma. Da ya tashi a nan ne sai ce, to wannan mission da na ɗaukar nan bai daidai ba, amma abin da zan yi, bari ina dibo su zan wato zuwa zai yi kashe su ne fa, amma bari in dibo su, ina dibo su in tusa wani ra'ayi daban a zukatansu su bai wancan. To shi sa yake tusa sababbin ra'ayi. Wato idan za a ce wane ne uban Christian, ina ne Christian ya fasa, a ce akan Bulus, wato Paul. In ka faɗe shi da yaren Latin ka ce Saul. To shine ya kawo sababbin al'amura a cikin wanda dai 80% na New Testament shi ya wallafa su, 80% na New Testament. Waɗanda suka yi daban da wato kamar Matthew da Mark da Luke da John, to su ne wasu daban da suka yi wallafa, amma sauran duka Bulus ne ya wallafa, yana tusa different abin na ra'ayi a zukatan mutane na wancan lokacin don su bar karantawa Annabi Isa su koma nashi.
To ni abin da yake ƙara ɗaure mini kai a nan shine, me yasa to ga karantarwa annabawa a cikin waɗannan littafai masu tsarki, amma kuma karantarwa Bulus ta zo ta rinjaye? Don yanzu misali ka faɗa mana yadda Annabi Musa ya faɗa aure, amma kuma ga yadda Bulus ya zo ya tsara. Yanzu kusan duk Kiristoci na jin irin wannan auren zobe ake, wanda inda aka makala mata zobe an kama kenan.
Shi kenan.
Ko akwai wanda yake irin na Annabi Musa yanzu?
Wato irin na Annabi Musa suna ce tsohon alkawali ne. Wato saboda Bulus din ya zo yana yin abin da su zuciyansu yake so. Kaga abin da ya sa aka kama Bulus aka jefa cikin kurkuku a Rome, ya zo yana cewa shan giya bai da kyau, zina kuma bai da kyau, caca bai da kyau. Sai aka ce kai, waye kuma wannan abin da muna yi, iyayenmu da kakanni muna yi, mun saba muna yi, wani kuma ya zo yana cewa a cikin Rome a wancan lokacin mutum ya buga kirje ce yau kai na kada mata 10 yau ni kadai, mata daga nan daga nan daga nan kada 10. Wannan ce a'a, ni na fi ka, nawa ya fi haka, abin alfahari ne. Zina inda rana fyaɗe alfahari ne. To sannan kuma shan giya abin alfahari ne. Sai Bulus ya zo yana sukan shi, Cewa kada a yi, kada a yi, sai suka kama shi suka jefa kurkuku. Da aka kama shi aka jefa kurkukun, sai dawo, yana dawowa ya ce abin da za a yi, to maimako ka kama mata a fyaɗe, ka sa zobe, ko iyayen ba su sani ba, ka ga indirection na wancan. To a sha giya, a sha kadan ne, amma kada a bugu. Don idan ya ce a bari kwata-kwata, mutanen za su sake shi daga kurkuku ba. Sai ce to a sha kadan, kada a sha da yawa. Caca ma bai haramu ba ne, neman kuɗi ne. Don haka har yanzu Roman Catholic suna yin bazaar a hada da caca, ana ta yi. Giya ma ana shigar da shi katon katon upon katon coci a yi biki da shi har yanzu. To sannan kuma da yawa Kiristocin da kake gani su nan an haife su mara aure ne. Don mutum zai zo ya je mata a ɗakin shi, ko zobe ma bai sa ba, ana yi ta zama ana haife haife. Idan mace ta gani miji take taken shi kada ya je ya aure wata ya kore ta, sai masa wa miji su je coci a zo a yi marriage blessing, sai a je coci a je a yi wannan din. In ba haka ba, mafi yawansu an haife su mara aure ne.
Allah ya kiyaye.
Amin.
To, jama'a da kuka halarta wannan wuri, muna fatan Allah ya sa mana albarka a cikin faɗakarwa da wa'azi da dattijo Professor ya mana. Ban sani ba. A irin wannan laccar ya kamata a ba da dama ta magana da baki wajen ta'aliki ko wani sharhi ko wani bayani da wani zai yi, ko ba da damar tambaya. Don haka ƙofa a buɗe take, jama'a. Alaikum salam.
Ko yana da alaƙa da wannan Reverend Peter?
To, na'am. Wai yana tambaya dangane da Reverend Peter Jatau ne. Ina gaskiyar magana, wai kuna da wata alaƙa kuma wai ya musulunta da gaske ne?
A'a, har yanzu bai zama musulmi ba. Ina da alaka da shi. Shi ya girme ni da haihuwa, amma junior na ne a makaranta. Ina Rome shekara na 6 tukuna ya shigo, muka yi shekara 3, don shekara 9 ake yi. Mu yi 3 ina tare da shi. Na dawo Najeriya 1960, shi kuma ya dawo Najeriya 1966. An bani sanda 1960, shi an bashi sanda 1966. Don haka yanda na san shi kenan, alaka na da shi kenan, kuma ni ne na musulunta da uwar shi. Domin kuwa uwar shi ta tafi Jerusalem, sai ta dawo, sai na je gaida mama. Na ji daga zuwa na sai mama ce, "Dana, abin da kuna yi mun ce ba yi da kyau, na je na yi a can." Ce, "Mama, menene kenan?" Na yi sallah. "Mama, me ya kai ka ga yin sallah?" Ce, "Na zo zan shiga daki, sai aka ce sai na je alwala. A nuna mun gurin alwala. Na zo na zan yi alwala, ce a je ka sai ka yi tsarki. Aka nuna mun gurin da na yi tsarki, na zo na yi alwala, na shiga. Aka ce ba zan wuce wannan gurin da aka sa jan na carpet ba, sai na yi sallah. Dan ta na yi sallah, na ce, 'To mama, da ka tsaya tsaye kake sallan nan, me kake karantawa? Me kike karantawa?' In ce, "Oho, na tsaya tsaye, na gaji da tsayuwan sunkuya in yi da." To don haka shi nake so ka nuna mun yanzu zan ci gaba da yin sallah tun da na je na yi a can. To haka kawai haka ita uwan tashi ta soma yin sallah. Amma shi da kanshi bai zan fada a sa shi a cikin record a je a ji ba. Domin yanzu shi yana jira pension na shi ne. Yana bin Catholic kuɗi da dama don a salame shi. Yanzu ya bari aiki, yana neman jira a salame shi. In aka salame shi, to Zai.
Allah ya taimaka.
Amma wanda kuna ji ana ce Peter Jatau, Peter Jatau ya musulunta nan, ɗan shi ne, ana ce Bulus Peter Jatau. Mutum Kwoi ne, yana da shekara 43 yau. Peter Jatau kuwa yana shekara 80 da wani abu. Kaga bai shi ba ne. Peter Jatau yana tare da ku a nan, mutumin Zaria ne, Wushashi. Yanzu haka yana gidan shi Wushashi a nan. Dan wanku ne. To amma shi wancan Bulus dan wanku ne, mutum Kaduna ne, amma mutum Kwoi, Southern Kaduna. Bai ɗaya ba ne. Wannan a gaba na ya musulunta, a guri na ya musulunta, wa'azi na ya je ya musulunta. Shi Bulus Peter Jatau. Saurayi ne, yanzu haka yana Sokoto.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Akwai wani wa'azi da aka gayyace shi a Gombe, muna da kaset ɗin a makarantar nan. Na ga ya kamata a fito da sidin gobe.
Waɗanda suke so sai su samu insha Allah. Wa'azi ne ya kama awa 1.5 haka. Shi wanda ya musulunta ɗin. Wato abinda professor yake ƙoƙarin bayyana mana, su da kaji ana Jatau Jatau ɗin guda biyu ne. Akwai wani sirri ne shi professor da ya sani da ya abin nan. Lokaci zai wanda zai bayyana insha Allah ta'ala. Suna da alaƙa tsakanin wancan ɗin da wannan ɗin. To insha Allah ta'ala shi wannan da ake magana ƙaramin ya musulunta.
Ƙaramin musulmi.
Eh, shi Professor Dauda shi ya musuluntar da shi. A cikin kaset ɗin ma za ka ji yana jinjina wa shi professor cewa malamin shi ne, ya faɗa. Sidin yana nan a wurina, insha Allah za a iya fito da shi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Har yanzu dai ƙofa a buɗe take, akwai mai magana ko abin na? Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Na'am.
Da Allah idan wanda zai yi magana ya ce sunana wane kaza.
Yawwa, eh.
Ana yi magana.
Na'am.
Ya zo yana ba mu labarin za a mai da shi ba.
Eh.
Sai yake cewa an ce sai ya je da matar shi a mai.
Eh.
Sun tana da ya kai wurin.
Na'am.
Shi yake tambayar malam me yasa da can ba matar shi ba ne ko?
Na'am. Wato tambayar da Malam Abdurrahman yake professor shine, akwai wani pastor da ya sani. To za a naɗa mishi wani mukami ne a coci. To an ce sai ya zo da matar shi. Za a je za a ɗaura mishi aure da mata. To kuma su sun san shi da matar shi da 'ya'ya har 10. To wai da ba matar shi bace, to shine abin da ya ruɗanin kenan dai, shine ake so kai bayani.
Eh, gaskiya kamar za a bashi ko ya zama elder na church, ba za a bashi ba sai an tabbatar da matansa. Wannan wanda suke tare suka haifa haifan nan ba riga yin auren a coci ba ne, don haka bai aure ba tukuna a nasu, amma haka suke zama suke haifa haifi 'ya'yan shi ne, amma illegitimate children a namu musulunci, amma a gurin su ba kyama, duka ɗaya ne. Amma auren ba yi haife haifen nan ba tare da aure ba, shi yasa ne gaya muku mafi yawa haka suke ta zama. Dole sai an daura mishi aure ya zama mutum dattijo kenan, yana da auren sai a bashi elder na church. Ba za a baka ka zama wani mukami a coci, ko ka zama elder, ko ka zama chaplain, ko ka zama in ba ka da aure ba.
Allah ya taimaka. Wasu rubuto tambayoyin da galibi professor ya amsa su a cikin jawabin shi, domin gaba ƙarshe da ya tattauna ɗin yana ƙoƙarin ya bayyana mana irin yadda Bible yake da tufka da warwara ne, a inda ya gwada Ƙur'ani ba shi da tufka da warwara, domin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa afala yatadabbaruna alƙur'an walau kana min indi ghairi Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ba sa lura da Ƙur'ani ne? Ƙur'ani da ba daga Allah yake ba da an samu tufka da warwara, da an samu rikici. To wani ya rubuto yana tambaya, to wai shin wannan Bible ɗin to shine wanda aka baiwa Annabi Isa? To ai kun ga daga waɗannan wa'azin da professor ya mana na ƙarshe yana nuna cewa wannan ba shine Bible ɗin Annabi Isa ba. Amma professor, na san ba za a rasa abin ƙarawa ba kai.
Wato a cikin Bible gaba ɗaya ba gospel according to St. Jesus, babu.
To.
Babu wani gospel according to St. Jesus a Bible gaba ɗaya. Mu musulmi ne muke ce Injila, kamar yadda Kur'ani ya faɗa, Allah ya ba Annabi Isa. To ba sa shi a nan a cikin Bible ba, sai dai mun ji wa'azi na Annabi Isa, report daga bakin wannan Annabi Isa ya ce kaza, Annabi Isa ya ce kaza, shine aka tattara a cikin Bible. Amma ainihin littafin Injilan, mutane suna ɗaukan Bible gaba ɗaya shine Injilan. Mutane suna ɗauka gaba ɗaya cewa Bible shine Injilan, bai shine Injilan ba. Amma Injilan bai zo cikin Bible ba, sai cikin mu musulmai mu muka san littafin nan ta Injila ta Annabi Isa.
To wani abu da yake ƙara ɗaure mana kai, wannan bayanin professor shi ya taso mana da magana. Kenan yanzu abin da professor yake ce mana, ai tun da kake karanta Bible sai dai ka ji an ce the gospel according to St.
St. Matthew.
Matthew, the gospel, yawwa. To amma babu the gospel according to St.
Jesus.
Jesus.
To kenan kana nuna mana ma gaba ɗaya a cikin wannan Bible ɗin babu.
Babu littafin Annabi Isa.
To ni ga wani Bible wanda aka sa Red Letter Edition Bible, wanda aka ce maganganun Annabi Isa su ne aka yi da jan alƙalami haka gashi. Yau wato gashi nan ma shine a wurinka. To kenan yanzu duk girman littafin nan ba maganganun Annabi Isa sai inda nan yake jajajajen nan?
Jajayen nan. Abin da yake a cikin jajayen nan, in ka buɗe naka din gani ko ka ba fahimta ne. To kaga nan jajayen nan ko? To wanda da Mark ne ya faɗa, ba Annabi Isa ba. Yanzu Annabi Isa ya ce, Mark ya ce Annabi Isa ya ce kaza, Annabi Isa ya ce kaza, amma ba Annabi Isa ne ya ce na ce kaza, na ce kaza ya rubuta nan ba. Mark ne ya report abin da Annabi Isa ya ce.
Wannan baƙaƙen kuma fato na baƙin kuma.
Yawwa, to ainihin idan an ka kawo tadi abin da yake daga bakin Annabi Isa sai a mai da shi, how can Satan cast out Satan? Da yaya Shaitan zai kori Shaitan? Awaki guda biyu suna korin juna daga cikin dawa ne?
To Allah ya kyauta.
Amin.
To jama'a kun ji sai wa kuma na malam, bismillah. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma mun san cewa abin ya faru tun lokacin Abubakar wannan Bakari.
Na'am.
To tun a wancan lokacin suka rubuta shi ko ba ne dan na ji ko yana magana cewa 1914 sun samu sun fitar da shi.
Na'am.
Sannan magana ta biyu, ka yi magana cewa akwai mutane guda biyar da aka yi su Sudan. Ka yi magana guda biyu daga cikin su, ɗaya an kai shi Nijar, ɗaya kuma ya tsaya nan Kano. To su kuma ya al'amarin sai kasance?
Sun musulunta, sun musulunta, mun yi asaransu. Da suka je zan sai suka musulunta, su uku ba su dawo ba, sun ci gaba da zaman su a can. Kaga an yi asara. Waɗanda suka dawo su ne suka fi shahara a bakin mutane, Ibrahima da Muhammad Magu. To wannan kenan na farkon tambaya.
Wato ina ga ai Professor da yayi bayanin nan. Abin da ya faru, Kiristoci ne suka nufi su wa musulunci makirci, sai suka gano cewa ya faɗa a wajen tarihin Paul cewa Paul da ya nufi zai kashe Kiristoci ne, sai gane cewa in ya kashe su buƙata bata biya ba, ya fi dacewa ya ɓata addinin. Ina jin wannan tunanin ne suka ɗauka. Shine Kiristoci kan wato lokacin da abin ya faru, shi Profesa Dauda ɗin nan shine sakataren ƙungiyar kan, haka ne ko? Shine sakataren ƙungiyar kan a wannan lokacin. Saboda haka kaji yake cewa sun yi asarar su. Wato lokacin shi profesa shine akan gaba na aka waro mutane guda biyar, aka tura su Sudan su je su koyo zamantakewa da yadda musulmi ke zama, da nufin za a dawo waɗannan mutum biyar a watsa su a cikin musulmi sai su saje da musulmi. Ba wai karatu suka je koyowa ba, a'a, da yadda ake zamantakewa, yadda in suka zo ba za su kalmominsu da ɗabi'unsu ba za su rinka kwafsawa ba, sai su saje. To kaga duk mutumin da ya saje cikinka to zai iya lahanta ka. To asali kun ji abin da ya faru. Shine profesa ya ce sai mutum uku garin haka sai suka musulunta. Da suka musulunta sai suka ce su kam ba za ma su dawo ba. Shine yake cewa sai Kiristoci suka yi asararsu. To sai mutum biyu, da Ibrahim aka tura shi Nijar, ɗaya kuma aka turo shi Najeriya, shine Muhammadu Mahu, shine ya zama Maitatsine a Najeriya. Ina jin takaitaccen bayanin kenan. Tambayar shi ta gaba da yake, wadda ita ce ta farko. Profesa, da kace Jawahir Ma'ani, gace Reverend Father ya abin nan, duk da na ga ka rubuta wannan hatta a cikin wani littafi naka, yana cewa to ai shi Jawahir Ma'ani na ɗaya dai tukuna mu abin da muka sani.